Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musamman iyayenmu mata, dangane da abin da ya shafi ayyukan da in ka aikata su, musamman waɗannan kwanaki, za ka sami aiki, za ka sami lada gwargwadon na aikin hajji. Yau hadisin da za mu kawo shine hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, wanda Asma binti Yazid radiyallahu anha ta rawaito mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ta zama wakiliyar 'yan uwanta mata, ta je ta samu Annabi cewa kusan wannan ra'ayin mata ne ga baki ɗaya, cewa kai annabi ne wanda aka turo ka zuwa ga maza da mata, sai dai su maza suna yin ayyukan da mu ba ma yi. Wannan hadisin dogo ne, wanda daga ciki ta lissafo cewa maza suna fita jihadi, suna ciyarwa, suna aiki, suna yin wa'azuzzuka, suna zuwa gaishe da mara lafiya, suna zuwa raka janaza. Duka waɗannan ayyuka ne masu tarin lada. To tana kawo wannan koke ne, to mu kuma ga mu mata muna cikin gida muke shayar da yara, mu rene su, mu tarbiyyantar da su, mu hidimtawa mazajenmu. To mu kuma a wacce suran muke? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba da hankalinta a cikin wannan hadisin da wasu malamai sun inganta shi ko sun kyautata shi, yake ce mata ki koma, idan kika zauna a gidanki kika yi wa kyautata, kika kyautata mu'amalar zamantakewarki ta aure da mijinki, kika nemi yardar shi kuma kika yi mishi biyayya, duk ladan da mazaje suke samu a waɗannan ibadoji daban-daban da kika lissafo kuma za ku samu. To a jumlance abin da ake nufi ko kuma abin da za mu ɗauka na darasi a wannan hadisin, mata mu kyautata niyyar ayyukan da muke yi, ko da ba mu samu damar yin irin waɗanda maza suke yi ba, to mu ma mu yi wanda Allah subhanahu ta'ala ya sare mana, mu kyautata niyya ta sannan Allah subhanahu ta'ala zai ba mu ladan niyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.